Masoyan Zainab mai agogo kuna yi. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kishin Mata wallafar Hafsat Hafnan. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Allah ya yi wa Hafsat rasuwa, inda Gidado ya zo ya buɗe ta yana ta faman yi mata addu'a, yana faɗin Allah ya ji kanta ya rahamshe ta. Sannan ya mai da zanin ya rufe yana faman kuka. Can ya ce a hanzarta a kai ta gida a suturta ta, domin kuwa mamaci baya son jinkiri. Ba ɓata lokaci kuwa aka tura ta zuwa waje inda za a saka ta a mota. Yan uwa da abokan arzika sai faman kuka suke. A nan da muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Samha matar Mustapha da kuma Gogo Baɗiya su ne aka bari a wajen Baɗo. Jamila kuma ta tafi gida don a shirya 'yar uwarsu a kai ta gidanta na gaskiya. Aliyu da Ramla kuma suna kan hanyar ta zuwa da kayan bebi. Don tunda aka kira su aka ce musu haihuwa ce, su bi ta gidan Gidado su kwaso mata kaya. Kasancewar a lokacin su ba su riga da sun zo asibitin ba, ba su wani ɓata lokaci ba suka iso. Amma duk da hakan likita na ta faɗa, su dai haƙuri kawai suke ta bashi. Ita Ramlar ta haɗu ne da su Samha a yayin da Aliyu ya koma don ya samu sallar jana'iza. Ba a wani ɓata lokaci ba aka suturta Hafsa aka mika ta zuwa gidanta na gaskiya. Masoya sun sha kuka, ba ma kamar Jamila wadda sau biyu tana suma. Ta ma fi bawa kowa tausayi akan mamin Hafsat ɗin, don ita ce ta koma tana lallamin Jamilar. Allah sarki, mutuwa dole ce, babu makawa sai an yi ta kuma ba a guje mata. Za ta riske mu ne a duk inda muke, mala'ikun da ke cikin sama ma ba su tsere mata ba, haka mala'ikun da ke cikin ƙasa, babu wani mutum ko aljani ko dabba da zai tsere mata. Ko da ta kasance a cikin gidajen masu tsaro da dogayen katanga ne, duk inda kuka kasance mutuwa za ta riske ku, ko da kuna cikin gidaje masu cike da tsaro. Da ana kuɓuta daga mutuwa, da mutum ya ba da jikinsa da ƙarfinsa da dukiyarsa da wadatarsa da iko ko mulkinsa da dukkan abin da ya mallaka domin ya kuɓuta daga gare ta. Haka Gida da yake ji, ina ma a ce zai iya sadaukar da dukkan abin da ya mallaka don a dawo masa da Hafsarsa, da ya sadaukar, amma ina, idan lokacin ka yayi dole ne ka tafi. Cikin ƙanƙanin lokaci ta shiga ransa, saboda sosai ta canja rayuwarta zuwa mutuniyar kirki. Dama za ka ga mutum yana aikata ba daidai ba a rayuwa, amma da zarar mutuwa tana kusanto shi sai ka ga Allah ya shirya abinsa fiye da zatonka. Wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi, wanda kuma ya batar to babu mai shiryar da shi. Allah ya ji kan Hafsat, ya sa can ya fiye maki nan, Allah ya cika miki burinki a can. A can ɓangaren Baɗa kuwa an sha baƙar wahala a kanta don ta kasa haihuwa da kanta, gabaki ɗaya kuma ‘yan uwa sai hankali ya komo kanta, ita karan kanta bata san inda take ba, sosai Gidaɗo yake sake shiga tsantsar tashin hankali mara misaltuwa, tsoronsa ɗaya kar ya sake rasa wata matar. Hakan ya sa ya ce da babban likitan sanda ya zo yake faɗa masa cewa dole ne fa a shigar da ita tiyata, idan ba haka ba za a iya rasa ta. Cikin tashin hankali ya ce, "Likita, ko da za a rasa ɗan ne babu damuwa, amma dai ka yi ƙoƙari ka ceto uwar." Duk yadda ya kai ga son gudan jininsa a duniya zai iya haƙura, domin kuwa rayuwar Mubina ta fiye masa muhimmanci. Idan Allah bai tsayar musu da wannan ba, to zai azurta su da wani a nan gaba tunda akwai hope. Fatansa dai a yanzu Mubinarsa ta tashi, ko da kuwa hakan na nufin za a rasa abin cikinta ne. Dafa kafaɗarsa likita yayi yana mai sakin murmushi ya ce, "Kar ka damu, insha Allahu da uwar da kuma ɗan za su rayu tare da amincin Ubangiji." Haka dai ya sa hannu kan aikin da za a yi mata. ‘Yan uwa na ta kuka don wannan ka'ida ne, muddin ka je za a yi wa wani aiki dole ne hankalinka ya ɗaga. Domin kuwa abu biyu ne, rayuwa ko kuwa mutuwa. Da ƙyar da siɗin goshi aka matsa wa Gida da ya koma gida don ci gaba da karɓar ta'aziyyar mutane. Amma ko da ya koma hankalinsa kwata-kwata bai kwanta ba. Bayan kamar minti 30 har an gama shirye-shiryen zuwa ɗakin aikin, sai kawai suka ji Baɗa tana faɗi, "Wallahi ba na son a kai ni ɗakin aikin nan, ku taimaka ku bani kwalbar Coke."
Ko ta Fanta in jarraba wata dabara ko za a dace. Cike da mamaki suke kallanta, amma sun kasa magana. Can dai babban likita ya ce, "Kar ku ɓata lokaci, maza ku samu, don ba a ta mutum, wataƙila kaga an dace." Tunawa da ta yi ummanta ta taɓa labarin cewa sanda za a haifo ta ta sha baƙar wahala wanda har aka fidda rai da ita. Wata makociyarsu ce ta ba da shawara a samo kwalbar Coke ko ta Fanta a bata ta dinga hura iska a ciki da ƙarfi. Cikin sa'a kuwa sai gashi ta haifo Baɗa da kanta. Yanzu haka umman Baɗan na can gidan rasuwa. Ta keɓe kanta tana na fulfuli domin roƙar wa 'yar ta fatan sauka lafiya. Can ita ma ta tuna da dabarar da ta yi amfani da shi a sanda za ta haife ta. Da sauri ta ɗauki waya ta latso Goggo Baɗiya, tana ɗagawa ta ce, "Umma Aliyu, don girman Allah a taimaka a sa Baɗo ta yi dabarar da na yi sanda zan haifo ta, wataƙila a dace." A take ita ma gwaɗan ta tuna da wannan dabarar, don ga baki ɗaya sun sha'afa. Ai kuwa ta ci sa'a, ga nurses sun fito daga ɗakin za su je samo kwalbar. Cikin sauri gwaggon ta tare su tana faɗa musu buƙatar ta. Da mamaki suke gaya mata cewa ita ma Baɗan haka ta buƙata kuma shi suka fito samowa. Alhamdulillah, ashe ita ma bata manta ba, shine abin da ta furta. Cikin ikon Allah kuwa ana kawo mata kwalbar ta shiga hura iska a ciki da dukkan ƙarfinta. Cikin mintuna 5 sai ga katotuwar ɗiya ta faɗo tana cinyar ihu cikin jini. Nasu suka ɗauko zani suka ɗora ta a kai, can mahaifa ta biyo baya. Cire kwalbar ta yi daga bakinta tana sauke wani wahalallen ajiyar zuciya. Wata nurse na shirin karɓe kwalbar daga hannunta sai kawai suka ga ta shiga murƙususu. Alamun wata sabuwar naƙudar ce ta taso mata gadan-gadan. Likita ya ce, "Ku ɗauko wani zanin, ina zaton 'yan biyu ne." Wannan karan bata sha wahala ba, ta sake haifo wata ɗiyar ƙosasshiya da ita kamar ta farkon. Tuna aka tsaftace su tare da uwar, kana aka gurgura da su ɗakin hutu. Wani wahalallen bacci ne ya yi awon gaba da Baɗo. Lokacin da labari ya riski 'yan uwa cewar 'yan biyu ta haifa kuma duka mata, kowa farin ciki ne ya lulluɓe shi, amma babu damar bayyanawa a fili saboda halin rashin da ake ciki. Sai san barka dai kawai ake ta yi. Shi kansa uban gayyar kasa bayyana farin cikinsa ya yi lokacin da aka buga ake sanar masa. Ga ranar taka rawar murna amma bakin ciki ya yakice ta. Shi ne wai yau da samun kyautar 'ya'ya har guda biyu daga tsatson wacce ya raina, har ma yake tunanin ita ɗin bata isa haihuwa da shi ba, sai dai ma shi ɗin ya haifi irinta. Lallai ya yadda da mutane da suke cewa ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka ido, gashi a yau ta tsole masa idon, a yau ta cika masa burinsa na rayuwa, ta ba shi farin cikin da a yau ba zai iya kamantawa ba, a take ta sake samun wani daraja da kuma babban matsayi a zuciyarsa. Sai faman Allah ya saka wa tsoho da wannan haɗi na alheri da ya haɗa yake ta yi a ransa. Gaisuwa biyu ake ta yi masa, da na baƙin ciki da kuma na farin ciki. A jiya ne aka yi addu'ar ukun Hafsa, sai dai har yanzu Jamila da Baɗo ba sa cikin yanayi mai kyau, ba ma kamar Baɗo, wacce tun da ta haihu abin kirki ma bai ga cikinta ba. An yi faɗan an yi lallashin amma duka banza. Aka ce idan har bata ci abu mai kyau ba, to taya take son yaranta su samu ruwan nono har su ƙoshi yadda ake so. Yanzu haka ma gwaggwabinta ce ta kai mata kunun kanwa da kuma farfesun kayan ciki. Amma ta ƙi kallo sai kuka, ga yaran ma yunwa suke ji sosai, amma ta ƙi ba su mama. Suka saka yatsun hannayensa a baki suna ta tsotsa, abin dai gwanin ban tausayi sai ka ce wasu marayu. Hakan ya ƙara fusata gwaggwabinta, ta miƙe tana faɗin, "Tunda kin ƙi ki ji tamu, to bari in je in kira miki uban 'ya'yan ko kuma uwarki mai ramu, sai ta gaya mana idan ki haka ta yi miki lokacin da kike jinjira." Kafin Baɗan ta yi magana, Gwaggo ta bar ɗakin da sauri. Hakan ya sa Baɗan fashewa da kuka, ta kai kallonta ga kyawawan yaran nata mata yadda suke ta tsotsar hannu. Har ta kai hannu za ta ɗauko ɗaya wacce fi tsaya mata a rai mai tawadar Allah ɓangaren kumatu. Sai ji ta yi an buɗe ƙofar ɗakin an shigo, waigowar da za ta yi sai kawai suka haɗa idanu da Gidaɗo. A hankali ya ƙaraso inda take jiki a sanyaye. A maimakon ta ga ya kifa mata wawan mari saboda tana neman maida masa 'ya'ya marayun ƙarfi da yaji, da mamakinta sai gani ta ya karya gwiwoyinsa zuwa ƙasa a gabanta tare da kamo hannayenta ya shiga murza 'yan yatsunta. Farin ciki ya bayyana ƙarara kan fuskarsa wanda bai samu damar nunawa ba tun ranar da 'ya'yan suka zo duniya. A lokaci guda kuma ruwan hawaye na kwararo masa. Cikin shekar murya yake faɗin, "Mubina, gani a gabanki a yau na durƙusa, ina neman yafiya da kuma afuwarki. Ina so ki sani zuciyoyi na yin afuwa ga sashen su, ko da kuwa ba su san juna ba."
Don haka na san cewa zuciyarki za ta yi haƙuri ta yafe min laifin da na yi mata tun kafin na bada haƙurin. Mubina, ki min uzuri, domin kuwa kowane ɗan adam ajizi ne, bai yiwuwa a samu mutumin da san baya kuskure. Mahalicinmu ma kullum cikin yi masa laifi muke yi, amma muddin muka tuba sai ka ga ya yafe mana. Na san ban taɓa kyautata miki ba, gashi ke kuma kin jefa ni cikin farin cikin da har abada ba zan taɓa mantawa da ke ba. Uwar ‘ya'yana, ki gafarce ni, kuma na gode, na gode da wannan babbar kyautar da kika bani. Yana yi da maganar ya rushe da matsanancin kuka tamkar wani ƙaramin yaro, yana kifa kansa a saman cinyoyinta. Cike da rauni ta ɗago kansa tana mai ƙoƙarin danne nata hawayen, sa'an nan ta sa farin tafin hannunta tana share masa nasa hawayen. Da rawar murya take faɗin, "Uban ‘ya'yana, zan iya juran komai a rayuwata, amma banda zubar hawayenka. Akwai wasu igiyoyi da ke riƙe da zuciyata, kuma sunansu hawayenka. A duk lokacin da suka fito daga cikin idanuwanka kuwa, zuciyata na cutuwa. Ka sani, ni baka taɓa yi min laifin komai ba, idan ma ka yi to na yafe maka. Amma gashi dai a yau 'yar cikinka ta haifa maka 'ya'yan da suka fito daga tsatsanka." Ta yi da magana cike da zolaya, rungumar ta yi tsama jikinsa yana murmushi, can ya cika ta yana faɗin, "An kawo min ƙararki, wai kina neman maida min 'ya'ya marayun ƙarfi da yaji. Amma ko da yake zan miki uzuri, saboda ko har yanzu kina cikin jimamin rasuwar 'yar uwarki ne." Habawa, ai ya sake ɓallo ruwa, nan da nan ta fashe da kuka. Ko dama can mai neman kukan ne, sai kuma gashi an jefe ta da kashin awaki. A cikin wannan halin Jamila ta shigo ta same su da tekeken cikinta a gaba. Kai ka ce ma haihuwar tata yau ko gobe ne, amma kwata-kwata nisa 7 da 'yan kwanaki. Ita ma ta shiga layin su tana kuka. Daga baya Gida da ya koma lallashin su. Bayan an nutsu, Gida da ya ce, "Ina son yi wa 'ya'yana huɗu ba, don haka Mubina, na baki zaɓin ɗaya don haƙƙinki ne, ɗayan kuma ni ne zan bada." Baɗo ta dubi Jamila tana mai fari da ido, sanin ta ce, "Antina, na baki wannan damar ki zaɓa mana." Cike da mamaki Jamila ta ce, "Kai, ku ji min mata fa, ina kika taɓa ganin an yi hakan? A'a, ki dai zaɓa. Kar in yi abin da ba za a so ba, kuma na san ba za ki ƙi ba, amma watakila ranki ba zai so hakan ba, kin ga kuwa an shiga haƙƙinki." Cike da rashin jin daɗin maganar ta Baɗan ta ce, "Haba antina, me yasa za ki faɗa hakan? Shin kin taɓa yi min abin da ban ji daɗinsa ba ne? Na haɗa ki da girman Allah da darajar iyayenki. Idan har kin ɗauke mu ɗaya, to ki zaɓa wa ‘yarki suna." Har ta buɗe baki za ta sake magana, Baɗan ta kuma insisting da cewa, "Please." Jamila ta dubi Gidaɗo, ta ga ya ɗaga mata kai alamun ta zaɓa kawai. Ba ta da wani option illa ta zaɓa, tunda shi kansa uban gayyar ya ba da goyon baya. Ba tare da wani dogon tunani ba, ta ce, "Na zaɓa wa ɗaya daga cikin ‘ya'yana suna Nana Hafsat, a maida mata da sunan marigayiya." Ajiyar zuciya Gida ya sauke yana faɗin, "Alhamdulillah, dama hakan na raina tuntuni, ina son daina ji sunan da za ku zaɓa ne tukunna kafin na yi magana. Sunan ya yi miki?" Ya furta yana duban Baɗo. A da ta so a yi wa Jamila kara ne, amma kuma da Hafsa da Jamilar ai duk ɗaya ne. Sai dai ta ƙudurta a ranta, insha Allahu a cikin 'ya'yan da za ta haifa a duniya sai ta saka sunan Jamila. Sai dai kuma idan Allah ya ce biyun nan ne kaɗai babu ƙari, to shikenan. Ɗaga masa kai ta yi alamun ta amince. Ya ce, "Yanzu lokaci na ne da zan zaɓa wa ɗayar suna, kuma na sanya mata sunan Hajjo, wato Nana Khadija. Kuma ina so a dinga kiran mai sunan Hafsa da Nana, mai sunan Hajja kuma a dinga kiranta da Ummi. Yanzu sai ku zaɓa mana wacce kuke so a bawa sunan Hafsat ɗin, da kuma wacce kuke son a bawa sunan Khadija." A lokaci ɗaya duk suka kai hannu ga wacce take da tawadar Allah ɓangaren kumatu suna faɗin, "Wannan ita ce Hafsa, waccan kuma Khadija." Murmushi ya sakar yana faɗin, "Wato don Hafsa ita ma tana da tawadar Allah akan fuskarta, shi yasa kuka zaɓar mata waccan ko?" Ya faɗa yana nuna ‘yar. Dariya duk suka saki, da wasa da ‘yan dabaru ya sa Baɗo ta shanye kunun kanwar tas, sannan ta ɗan taɓa farfesun, kana ya sa ta shayar da ‘ya'yan nata. Sai da ya tabbatar da cewa duk sun ƙoshi, sa'annan ya ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ya yi musu huɗuba. Ya so tun ranar da aka haife su ne ya yi musu huɗubar, amma saboda ba sa cikin nutsuwa shi yasa bai samu ya yi ba sai a yau. Ba a yi musu suna a cikin wannan satin ba sai da ta zagayo. Kuma ya cika alkawari ya bai wa yara suna na Hafsat da kuma Khadija Ummi. Yaran dai ga su nan tamkar 'ya'yan Turawa don tsabar kyawu. Dan dai tabarakallah masha Allah, idan ka ga Baɗo ba za ka taɓa tunanin cewa ita ce ta haife su ba, saboda jikinta na da kyau sosai, ga wani irin fresh da cika da ta yi.
Sosai za ta burge ka ita da 'ya'yan nata. Jamila na ɗan iyakacin ƙoƙarinta wajen ganin ta taimaka mata, duk da cewa ita kanta tana fama ne, amma hakan baya hana ta taya ta rainansu. Mahaƙurci, mawadaci, wato dai Allah ya azurta Jamila da haihuwar 'yan uku, maza biyu, mace ɗaya. Gida da baɗa da kowa ma sun rasa inda za su saka ransu don murna. Ita kanta Jamilar ta kasa ɓoye farin cikinta ne, kuma a wannan ranar ta ƙara tabbatarwa da kanta cewa lallai haƙurinta yana da riba. A ranar suna yaran suka ci suna Ahmad, wato abban Jamila, wanda za a riƙa kiransa da Ayan, ɗayan kuma sunan Baba Muniru ne wanda za a kiransa da Adnan. Sai macen kuma sunan Yumma aka sa mata, wacce za a dinga kiranta da Afra. Sosai mutane suka ji daɗin yadda ya yi wa Baba Muniru kara, duk da cewa baya a raye, amma yana tunawa da shi. Ba ma kamar Kasim, wanda har kuka sai da yayi yana gode masa. Kasim ya sauya sosai, ya zama nagari. A halin yanzu haka ma a zancen bikinsa ake yi, kasancewar ya samu aiki. Sai kuma Allah ya tashi haɗa shi da natsatsiyar yarinya mabociyar addini, wato Rukayya, ɗayar wani shahararren malami. Ita ma Azima a nata ɓangaren, da aka ga har zuwa wannan lokacin babu mashinshini, sai aka haɗa ta da mai gadin gidan. Ta ci kuka sosai, wai ita ce a yau Azima da auren mai gadin gidansu. Allah sarki, rayuwa kenan. Mai gadin bai yi musu musu ba, ya amshi tayin da aka yi masa, don a ganinsa wani mukami ne ya samu idan ya aure ta. Da ke matarsa ta rasu, shi sa ya ƙara karɓar tayin da ƙwarin gwiwa. Aka haɗa bikin da na 'yar uwarta Zubaida. Abba ya bawa Bello mai gadi madaidaicin gida mai kyau inda za su zauna shi da Azima, don ko ba komai har yanzu 'yarsa take. Kuma daga wannan rana ya bar gadi, sai Abba ya samo masa aikin masinja a wajen aikinsa. Kasancewar ba wani dogon karatu ya yi ba, iya sakandare ne kawai da shi, kuma sosai suke zaman lafiya, don Azima ta yi laushi sosai ba kamar da ba, gashi kuma tana kular masa da marayun 'ya'yansa biyu, Zainaba da kuma Awwal. Hakan ya sa ta samu soyayyar miji, domin kuwa idan kana son ya ƙaunace ka, to fa kai ma sai ka ƙaunaci 'ya'yansa. Cikin ikon Allah kuma sai ya azurta ta da samun nata rabon. Ba a wani jima ba da haihuwar Jamila, ita ma Samha ta sauka, ta haifi ɗanta namiji mai kama da ubansa sak. Sunan mahaifinta aka saka masa, ana kiransa da Amir. Su Sarayya da Ramla suma duk sun hayayyafa. A cikin shekaru 5 kacal, su Yumma ba za su iya lissafa iya adadin jikokin da suka tara ba, domin kuwa kowanne a cikin 'ya'yansu kamar gasar haihuwa ake. A halin yanzu Gidaɗo na da 'ya'ya takwas, domin Allah ya sake baiwa Jamila haihuwar 'yan biyu, mace da namiji, Baɗa kuma ta haifi namiji. Idan ka ga yadda suka haɗe kawunan 'ya'yansu, abin zai baka sha'awa sosai, don idan ba sanin gaske ka yi musu ba, zai yi wahala ka iya gano ɗan wannan ne da ɗan wancan. Kuma ko daidai da rana ɗaya ba su taɓa mantawa da Hafsa ba, tana nan makale a cikin zuciyoyinsu, kuma duka 'ya'yansu da suka ɗan tasa sun ba su labarinta, kuma suka ce su dinga yi mata addu'a domin ita ma mamarsu ce. A ɓangaren su Samha da Surayya, su ma duk sun ƙaƙƙara haihuwar. Rayuwar farin ciki da kuma kwanciyar hankali kowane ɓangare ke gudanarwa, abin da gwanin ban sha'awa. Tunda Baɗo ta kammala secondary school, bai bari ta ci gaba ba, sai ma jari da ya bata ita ma ta buɗe babban shago na sai da takalma da kuma jakunkuna. Dama ita Jamila tana da nata shagon na boutique. Sosai kuma suke kwasar kwastomomi, don ko daga jin sunan shagunan nasu kasan an tsara abubuwa masu kyau da inganci. Hajiyar Kasim kuwa shekarar ta 3 kenan da rasuwa bayan doguwar jinyar da ta yi tana fama da hauka, sai dai kuma bata warke ba har Allah ya karɓi rayuwarta. Mai sauraro, ana muka kawo ƙarshen karanta muku wannan labari mai suna Kishin Mata, wanda Hafsat Hafnan ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku tun daga farko har zuwa ƙarshe, mai cike da darussa da dama. Godiya ta musamman a gare ku da kuka ba mu lokacinku kuka kasance da mu tun daga farko har zuwa ƙarshe domin bibiyar wannan labari. Godiya ta musamman ga mawallafiyar wannan littafi, wato Hafsat Hafnan, bisa da ta jajirce ta yo bincike ta kawo mana wannan labari kan abubuwan da ke faruwa a rayuwar mu ta yau da gobe. Da fatan Allah ya ƙara mata basira da kuma hazaƙa. Kada ku manta, kamar yadda aka saba, za ku yi aiko mana da sakonnin ra'ayoyinku dangane da wannan labari da muka kammala karantawa, ta inda za ku bayyana mana irin darasin da kuka ɗauka a cikin wannan labari.
Kar ku manta ku rubuta cikakken sunanku ta yadda ba za mu sha wahala wajen karanta saƙonnin naku ba. A madadin Abdulbasu da Abdulmumin da kuma Mustapha Abdulrahman, waɗanda su ne ke ƙoƙarin sada da ku a kowane lokaci. Sunana Zainab Mai Agogo nake cewa alkhairin da ke cikin wannan littafi Allah ya sada mu da su, kuskuren da ke cikinsa kuma Allah ya yafe mana baki ɗaya. Sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani sabon labarin mu na gaba. Ma'asalam.
Kar ku manta tashar Whiteblood Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da Muradin Zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar Whiteblood ta YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.